Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Maker Productions.
Maganar ta girma.
Kamfaninmu na ɗab'i tare da zamani ya kasance Bahaushiya International Limited. Ashe maganar ta girma.
Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma. Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma. Ashe maganar ta girma.
Masu salamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri. Har yanzu muna cikin littafin Wata Ƙaddarar, wanda yake mallaki ne ga Cibado, ɗaya daga cikin marubuta yanar gizo. Haka kuma idan mai sauraro zai tuna, mun kwana ne inda muka ji Amira ta fito cikin shiri za ta tafi gidan Asmi saboda sun yi da Suhana za su haɗu. Yanzu kuwa za mu ci gaba da yarda Allah. Gate ga an buɗe, wata baƙar Range Rover wadda ta sha uban tinted ta silalo zuwa cikin gidan. Fusgota ta ji an yi, wanda take da tabbacin Ahmad ne. Cike da masifa ta fusge hannunta tana bin sa da kallon tsana ta ce, "Kar ka sake taɓa ni, malam." Dariya rainin hankali Ahmad ya saki sannan ya ce, "Eh, dole ki ce na daina taɓa ki mana, tunda yanzu kin zama cikakkiyar karuwa mai lasisi." Cike da ɓacin rai ta ɗago idanunta a karon farko tun bayan faruwar abin da ya yi mata ta ce, "Ni ba karuwa ba ce, sai dai in Hajiya Salamatu ce cikakkiyar karuwa mai lasisi, don a gurinta na koyi bin manyan sojojin da kake faɗa." Hankaɗa ta yi da dukkan ƙarfinsa, zuciyarsa na tafasa ya yi zuciyarsa na fasa. Hankaɗa ta yi da dukkan ƙarfinsa, zuciyarsa na tafasa, ta yi baya za ta faɗi. Gaba ɗaya rintsa idanunta ta yi game da saddaƙar wa kanta cewar tabbas sai ta je ƙasa. Ba zato ba tsammani ta ji an riƙe ta, ta faɗa jikin mutum. Kanta Ahmad ya nufa gadan-gadan, ya ɗaga hannu da nufin ya sheƙa mata mari, ya ji an riƙe masa hannu gam. Ita ko Amira gaba ɗaya idanunta a rintse suke saboda yadda ta cire tsammanin tsira daga sharrin Ahmad a karo na biyu. Janye ta yayi gefe tare da kafe Ahmad da manyan idanunsa waɗanda suka sauya launi saboda ɓacin rai ya ce, "So nawa zan gaya maka cewar ka daina yunƙurin nuna mazantakarka akan mace sai akan namiji ɗan uwanka?" Zagayo ido Amira ta yi yayin da ta buɗe ido ta yi arba da shi ta ce, "Ya Captain?" Daga Ahmad ya yi yana kallon su tamkar wani sha-sha-sha, sannan Hamid ya sakar masa hannun ya ce, "Ita magana da kake ganinta zaren bunu ce, in ji 'yan magana, shi yasa ake so mutum ya dinga tauna ta kafin ya faɗa. Da a ce baka gaya mata magana mai zafi ba, na tabbata Amira ba za ta taɓa gaya maka amsar da tafi maganar da ka gaya mata zafi ba. Don haka ina mai baka shawara a karo na biyu, ka dinga amfani da ƙwaƙwalwarka kafin ka aikata komai." Hamid ya faɗi hakan yayin da ya kashe Ahmad da wani ɗan iskan murmushi wanda ya sa ya ji ya raina kansa. Sannan ya kalli Amira ya ce, "Mu je." Juyawa ta yi ta nufi hanyar komawa side ɗinsu, shi kuma yana binta a baya har suka kusa shiga ƙofar falon, sannan ya tsaya ya ce, "Ba ciki zan shiga ba Amira, gurinki na zo, ina so mu yi magana." Jikinta a mace ta ce, "Bara na ɗauko maka abin zama." Ɗaga mata kai kawai ya yi har ta shiga balcony ɗinsu ta ɗauko wata plastic chair guda biyu ta dawo ta ajiye masa. Ɗaya ya zauna sannan ita ma ta zauna tare da sunkuyar da kanta a ƙasa ya ce. Wayar da ke hannunsa ya mayar aljihun wandonsa sannan ya ɗago idanunsa yana kallon ta ya ce, "Wani kuskuren so ɗaya muke aikata shi a ƙarƙashin rinjayen zuciyarmu, daga ƙarshe kuma mu zo muna da mun sani akan abin da muke biye wa zuciyarmu muke aikatawa. Amira, kin yi wauta mai girma da har kika bari zuciyarki ta rinjaye ki, kika bi hanyar saɓa wa Ubangijinki da sunan soyayya. Haka kuma a cikin wannan al'amarin da ba Ahmad ba ne kaɗai mai laifi, ke ma da laifinki, kuma da baki bashi yardarki ba wallahi ba zai miki ta ƙarfi ba. Amma sai gashi kin kashe wa kanki rayuwa ta hanyar watsar da mutuncinki a titi da wani can ƙaton banza wanda bai san kimarki da darajarki ba. Bai san kimar darajar dangantaka jinin da ke tsakaninki da shi ba, ya yi amfani da wannan damar ya lalata miki rayuwa. What do you expect zai faru da ke a rayuwar da za ki yi nan gaba idan kika yi aure?
Me za ki gaya wa mijinki idan ya tuhume ki garin yaya kika rasa mutuncinki? Kuka ta fashe masa da shi tana girgiza kai, ban sani ba, wallahi ban san me zan gaya masa ba yaya kaftin, wallahi ban sani ba. Wayyo Allah na, na shiga uku, wallahi na san nima da laifina. Tunda har na bari zuciyata ta rinjaye ni har na aikata zina, wallahi da ma mutuwa na yi da ya fiye min zama a cikin wannan duniyar mai cike da mutane irin su Ahmad. Wai me yasa ma Allah ya bar ni da raina ne? Toshe mata baki yayi da sauri ya ce, kar ki yanke ƙauna da rahamar Ubangiji mana Amira. Na tabbata Allah shi kaɗai ya san dalilin da yasa har kika kawo wannan lokacin ba tare da ya karɓi rayuwarki ba. Ke dai kawai ki ci gaba da addu'a tare da neman gafarar Ubangiji bisa ga laifinki, wannan kawai shine mafita. Sannan kuma dole ne ki dinga kaucewa duk abin da zai haɗa ki da wannan wawan yayan naki. Hamid ya faɗi hakan yayin da yake ƙoƙarin tashi daga kan kujerar roba. Wani irin kunyarsa Amira ta samu kanta da ji, don haka ta kasa ɗagowa ta kalle shi har ya ajiye mata wani ƙaramin kwali akan kujerar da ya tashi a kai bata ɗago ba. Har sai da ya ɗan yi nisa da barin gurin sannan ta kwaɗa masa kira ya juyo yana kallonta ta ce, na gode sosai. Murmushi ya sakin mata ba tare da ya ce da ita ƙala ba, ya juya ya bar gurin. Ta jima a gurin tana kuka sannan ta ɗauki kwalin da ya ajiye mata. Ta ji nauyi sannan ta koma gida, ta koma cikin falo, fitar da bata yi ba kenan. A falo ta samu Anti Jamila zaune tana waya, zama ta yi daga gefen ta kaɗan har sai da ta gama wayar sannan ta miƙa mata kwalin ta ci. Anti, kin ga yaya kaftin ya kawo min. Kallon tsaf ta yi mata sannan ta ce, ban gane yaya kaftin ya kawo miki ba Amira. Ke da muka rabu da ke akan zaki gidan Asma'u, a ina kika haɗu da kaftin ɗin har ya baki wannan? A'a anti, ai ban kai ga fita ba muka haɗu da shi ya shigo gida sai kawai muka tsaya muka gaisa. Har na ce masa ma ya shigo sai ya ce min a shi sauri yake yi, shi ya sa ma ban fita ba na tsaya tare da shi. Amira ta gaya wa Anti Jamilan haka. Shiru ta ɗanyi sannan ta ce, to Allah ya saka masa da alkhairi, amma ba za mu buɗe ba har sai Abu Sadiq ya dawo tukunna. Dariya Amira ta yi sannan ta ce, to Allah ya dawo da shi lafiya, ta faɗa tana miƙewa ta nufi ɗakinta. Bayan tafiyar Hamid ba ƙaramin tsaya masa maganganun bayan tafiyar Hamid ba ƙaramin tsaya masa maganganun da maganganunsa suka yi ba ƙaramin tsaya mata maganganunsa suka yi a rai ba. Maryam ce ta shigo ɗakin sa sai faman yauƙi take, ita a dole 'yar soyayya. Ɗauke kai Ahmad ya yi daga barin kallonta. Ya dafe kansa da hannayensa biyu saboda wani irin ciwo da kansa ke yi masa a 'yan kwanakin nan. Zama ta yi daga gefensa tana kallonsa ta ce, ya Ahmad, ya dai na ganka wani iri kamar ba kai ba? Murmushin ƙarfin hali ya sakar mata sannan ya ce, I'm fine, karki wani damu, karki wani damu da ni. Yana kaiwa nan ya miƙe ya bar ta nan zaune ya shige bedroom ɗinsa yana jin wani abu na bin duk wata gaba ta jikinsa. Sakin baki Maryam ta yi tana kallon sa har ya shige ɗakin sannan ta miƙe ta fice daga ɗakin zuwa sashin Hajiyar Ahmad. Da Gwaggo suka ci karo tana ƙoƙarin shiga falon Abba, amma Maryam ta yi kamar bata ganta ba ta yi gaba. Taɓa baki Gwaggo ta yi sannan ta shiga falon, a zaune ta samu Hajiya ta sa Abba a gaba sai bala'i take masa. Ganin Gwaggo ya sa ta yi shiru tana hura hanci don ta san haɗuwarsu da Gwaggo ba alkhairi ba ne a cewarta. Kallon tsaf Gwaggo ta yi mata sannan ta ce, idan kin gama ai sai ki fita ki ba mu guri zan gana da ɗan uwana ko? Yi ta yi kamar bata ji abin da Gwaggon ta ce ba har sai da ta sake maimaita mata sannan ta tashi ta fice. Haɗe rai ta yi sannan ta kalli Abba ta ce, dama magana nake so mu yi da kai akan hukuncin da ka kasa yankewa bisa ƙa'ida akan Amira da kuma Ahmadu. Domin kuwa Jamila ta gaya mun komai kan cewar Ahmadu shine ummul aba'isin duk abin da ya faru da Amira. Don haka na zo in baka shawara kan cewar lallai ya kamata mu tara family meeting da gaggawa don mu gyara matsalar da ke shirin kunno mana kai a cikin zuriya da gaggawa don mu gyara matsalar da ke shirin kunno mana kai a cikin zuriyarmu. Wallahi Hamma ina jiye mana tsoron abin da zai je ya zo a sanadin rabuwar kan da Hajiya Salamatu take ƙoƙarin kawo mana. Na tabbata da uban Amira yana raye, Hajiya Salamatu bata isa ta yi abin da take yi ba. Ka duba fa ka gani, tunda Amira ta kwanta jinya, kaf 'ya'yanka babu wanda ya taɓa kiran waya da sunan ya tambaya ya jikinta har Allah ya bata lafiya muka dawo gida. Muhammad ne kawai da ƙannensa suke kira su jiya ta kwana ta tashi. Kai a ganinka wannan hanyar tsira ce?
Ka biyo da kai da iyalanka. Shiru Abba yayi yana kallon ta har ta kai ƙarshen magana, sannan ya ce, Baturiya, na ji za a gyara, amma maganar a haɗa wani mitin duk bai taso ba. Tunda shi Amadu ɗin ya ce sharri ta yi masa, shi bai taɓa cewa yana son ta ba, to ai maganar wani mitin bata taso ba ko kuwa? Don haka kawai a bar maganar haka nan. Murmushin takaici Gwaggo ce, to na ji abin da ka ce Hamma Safiyanu, amma ina so ka sani kuma ka rubuta ka ajiye, wallahi duk abin da ya taso a gaba babu ruwana, kuma kar ka neme ni a lokacin da nadama marar amfani ta zo wa ɗanka da uwarsa Salhamatu. Tana kaiwa nan ta fice daga falon ranta a ɓaci. A ranar ta haɗa kayanta ta ce ita tafiya za ta yi yau ba sai gobe ba. Direban Amira Abu Sadiq ya sa ya ɗauke ta ya mai da ita har Jikamshi. Sosai Abu Sadiq ya yaba da kyautar sarƙar da Hamid ya ba wa Amira, don haka ya kira shi don ya yi masa godiya. Haɗiye rai Hamid ya yi sannan ya ce, ai ni ma ƙanwata ce, don na yi mata kyauta bai kamata ka yi min godiya ba, ya faɗa tare da kashe wayarsa. Al'amarin Amira da Kazim kuwa sosai ta saki jikinta da shi duk da irin fargabar da take ciki akan ranar da Kazim ɗin zai fahimci cewar ita ba budurwa ba ce ba. Sosai yake nuna mata so har maganar ta kai gaban manya, zo har Kano don su nema masa aurenta, kuma Abba ya amince da hakan. Asalin Kazim ɗan jihar Kaduna ne a unguwar Malali. Suna zaune ne da iyayensa sai kuma ƙaramar ƙanwarsa Sa'adatu, wadda ba za ta wuce sa'a Amira ba. Aiki ne ya kai shi Abuja, inda ƙwarewarsa a aikin likitanci ta sa ya samu aiki a babban asibitin sojojin wanda kaf Najeriya ake ji da shi. Bai taɓa jin yana son ya aure nan kusa ba sai da Allah ya haɗa shi da Amira. Wani irin so yake mata mai wahalar fassarawa, shi yasa har yake iya jure wasu abubuwan daga gare ta na rashin nuna kulawar ta gare shi. Duk wani masoyi na ƙwarai dole ne ya taya ta murna da samun nagartaccen namiji irin Kazim. Tunda Hajiya ta ƙyalla ido ta ga irin manyan motocin alfarman da iyayen Kazim suka zo da shi gidan, sai ta tada hankalinta. Ba shiri suka ɗauki niyyar tafiya Zaria ita da Umma. Suna barin gidan suka ɗauki hanyar, suna isa Zaria suka fara shirin suka ɗauki hanyar tafiya garin, suka ɗauki hanyar tafiya Ibadan inda bokansu yake. Cikin ikon Allah kuwa suka isa Ibadan lafiya. Tun kafin Umma da Hajiya su zayyana ma bokan nasu buƙatar su, ya dakatar da su saboda ya daɗe da sanin abin da ya kawo su. Wata babbar ƙwarya ya daka da sandar hannunsa, take iyayen Dr. Kazim suka bayyana a cikin falon Abba a zaune. Kaf abin da ya faru ya bayyana a gabansu suka gani, sannan ya kwashe da wata mahaukaciyar dariya ya ce, zan lalata auren kamar yadda kuke fata, sai dai fa na hango muku wata babbar masifa da ke shirin afkuwa a kan lamarin yarinyar da kuke shirin lalatawa aure. Haka kuma idan masifar ta zo, ku ɗin nan sai kun fi kowa shiga bala'i, musamman ma ke, ya faɗa yana nuna Hajiya. Shiru Hajiya ta yi a ranta tana juya maganar da bokan ya gaya mata, inda wani ɓangare na zuciyarta ya fara ayyana mata cewa, Salamatu, kar fa ki biye wa son zuciyarki akan sai kin lalata wa 'yar mutane rayuwa ta hanyar lalata maganar aurenta. Sharaf ta tsinkayi muryar Umma tana cewa, boka, mun ji kuma mun amince da maganar ka, ranka ya daɗe. Mu dai damuwar mu kawai shine a lalata maganar auren kawai, yaron ya daina zuwa gaba ɗaya. Dariya ya ɓalle da ita sannan ya buɗe tafukan hannunsa, nan take wata baƙar tattabara ta bayyana a saman tafin hannunsa tare da wani jan zane a gadon bayanta wanda ya fi kama da launin jini. Sannan ya taƙaita dariya ya kalli tattabarar ya sake ta. Bayan ya saki tattabarar ne ya kalli su Umma ya ce, ku tafi gida ku zuba ido, za ku ga abin da kuke son gani fiye ma da haka. Sai dai ina gargaɗin ku cewar idan bala'in da ta yi tunanin dawo min nan da sunan neman mafita. Washe baki suka yi suna kallon sa, sannan suka yi godiya suka tashi suka nufo hanyar saukowa daga saman dutsen da bokan yake. Sai wajen ƙarfe 10 na dare sannan suka dawo garin Kano duk a gajiye. A babban falon Abba suka yi kacibis da Amira na ƙoƙarin fita daga falon. Washe mata baki Hajiya ta yi tare da tambayar ta ya gida. Saroro Amira ta yi saboda ganin baƙon yanayin da Hajiyar ta zo mata da shi.
Tunda take da ita bata taɓa ganin fara'arta irin na yau ba, don haka ta raba ta gefensu ta wuce ɓangaren su har tana waiwayenta. Ɓangaren Dr. Kazim ka sosai shaƙuwa mai ƙarfi ke ƙara shiga tsakaninsu da Amira, wadda har wasu lokutan takan yi mamakin kanta. Sai dai abu ɗaya ne yake damunta, shin ta ina za ta fara sanar da Dr. Kazim cewar ita ba budurwa ba ce? Kullum da wannan tunanin take kwana take tashi, ke kwana take tashi. Sohana har gida ta zo ta samu Amira akan batun fitar da ankon da za su yi na bikin. Asmi ta yi murmushi ta ce, "Wallahi Sohana, kamar kin shiga raina, ni ma akan batun ankon ni ma na zo gidan nan, amma kin ganta nan sai wani sunne kai take yi kamar wata munafuka. Tun da sanyin safiya kin ganta nan sai sunne min take yi kamar wata ƙadangarwa." Dariya suka yi gaba ɗayansu. Tun da sanyin safiya suka nutsa kasuwar Kwari suka siyo wani ɗan uban lace maroon mai azabar kyau a matsayin ankon bikin Amira. Ba su suka bar kasuwar ba sai wajen ƙarfe 3n yamma. Tun kafin su iso cikin farfajiyar compound ɗin gidan, Asmi da Suhana suka yi kacibis da Fatima da Sumayya. Da sauri Mami ta kalli Asmi ta ce, "Ya gida? Tun ɗazun muka shigo garin muka shigo ta ce kun tafi kasuwa siyo ankon Amira. Kin ga dai har Amira ta gama jinyar ta ba samu mun zo ba, sai kuma ga hidimar biki ta zo." Taɓa baki Asma ta yi ta ce, "Eh wallahi, gashi nan duk ba ku samu zuwa dubiyar ba, amma zancen aurenta ya kawo ku gida. Ni bari mu shiga ciki, a gajiye nake, da na rage muku hanya da motata, duk da cewar ba da ita muka fita yanzu ba." Asmi ta faɗi hakan tana jan hannun Suhana suka bar gurin, suka bar su a tsaye kamar an dasa su. Wasa-wasa sosai maganar auren Amira da Kazim ke ƙara ƙarfi, tamkar babu wani bita da ƙulli da ake shirya wa lamarin. Wannan al'amarin ne yasa Hajiya duk ta bi ta tashi hankalinta, musamman ma da ta ga an kawo akwatunan auren Amira har guda 12. Ranar ji ta yi kamar za ta yi hauka don baƙin ciki. A daren ranar da aka karɓi lefen ba ƙaramin tashi Umma suka shiga ba, inda wani ɓangare na gidan kuma suke farin ciki da abin arzikin da ya samu Amira. Suhana da Momi kuwa su ma har dare suka kai sai wajen ƙarfe 8 sannan Kaftin Hamid ya zo ya ɗauke su tare da yi wa su Anti Jamila Allah ya sanya alkhairi. Sati ɗaya suka sa har ranar bikin wannan al'amarin ba ƙaramin daɗi ya yi wa Anti Jamila da su Anti Hindu ba. Fatima matar Suleiman babban yayansu Ahmad kuwa babu wanda ya sako ta cikin lamarin karɓar lefen saboda munafuncinta, gaba ɗaya ta sauya hali ta koma zulwa jahaini, shi yasa su ma suka fita sabgarta. Anti Hindu da Anti Jamila ne kawai ke gudanar da komai, kuma cikin ikon Allah aka fita kunya a idon mutanen Kaduna masu kawo lefe. Ɓangaren Ahmad kuwa sosai ke fama da wani irin matsanancin ciwon kai wanda ya sa gaba ɗaya ya fita hayyacinsa, kai wanda ya sa gaba ɗaya ya fita hayyacinsa. Tamkar ba Ahmad ɗan kwali sannan ba. Abinci ma baya iya cin na kirki, duk ya bi ya fara ramewa. Ko gurin aiki baya zuwa. A kwana tashi babu wuya a gurin Allah, haka kuma duk abin da aka sanya wa lokaci to fa sai ya zo. Yau ta kama Juma'a ne wadda ta yi daidai da ranar dinner ɗin Dr. Kazim da Amirarsa, wanda za a yi dinner ɗin a The Avenue da ke cikin babban birnin na Kano. Hajar Aisha, Suhana da Maryam Jika Gwaggo su ne suka maye gurbin ƙawayen amarya, kasancewa ba ta da wasu yawan ƙawaye. Sosai amarya Khadijatul Amira ta yi masifar kyau cikin wani ƙayataccen lace royal blue mai yalwar stones a jikinsa. Sosai kayan suka karɓi jikinta kuma suka haska ta kasancewar ta black beauty. Bangaren Dr. Kazim shi ma ba ƙaramin kyau ya yi ba cikin wata shaiɗaniyar gizna sky blue wadda ta yi masifar yi masa kyau, kasancewarsa fari tall kuma kyakkyawa. A wannan rana babu wanda bai yi kyau ba, duk wani mai nasaba da amaryar ko angon duk sun fita fes sun yi kuma kyau. Can na hango Suhana cikin riga da skirt na lace maroon, an yi mata wani dogon train a baya. Fuskarta kuwa ta ɗau kwalliya mai shegen kyau. Haka ma ɓangaren Asmi da su Anti Jamila. Ita ma ta yi kyau sosai ba kaɗan ba a cikin kyakkyawar shigarta ta black lace with silver. Wannan dinner sai dai kawai a ce san barka, amma an ci an kuma sha daga arziki na ɓangare biyu.
Can na hango Kaftin Manumfashi ya kace me sai gabzawa amarya da ango liƙi yake tamkar ba wahala ya sha gurin tara kuɗin ba. Haka ma Momi ita ma ba a barta a baya ba, ta kwance bakin jaka kuma ta liƙa. Duk wani masoyin Amira dole ne ya taya ta murna da irin tagomashin alkhairin angon da ta samu irin Dr. Kazim. Daga fararen idanunta ta yi wanda aka ƙawata da kayan ƙawa ta fannin ado tana kallon Kazim ɗin wanda hankalinsa yake kan taron jama'ar da ke gurin. Gabanta ne masifar faɗuwa da ta tuna irin ƙalubalen da ke gabanta. Shin ta yaya za ta iya fuskantar Kazim har ta gaya masa irin abin da ta aikata a rayuwarta? Ƙwalla ce ta cika idanunta lokaci guda kuma ta zubo mata. Masu sauraro, bari mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba.